Ikon Allah. Yau ma faɗin kuka yi ya gwaggwabje ki haka na ga fuskar ki a kunkumbure?
A'a Umma.
A'a.
Saɓani muka sake samu da shi, shine ulcer ta ta tashi.
Ke, kar ki sake gaya min zancen saɓanin nan. Saɓanin ku samu da shi kuma ulcer da ta tashi shi da ta kunkumbura miki fuska? Da ƙarya? Ba kya san laifinsa? Sai ya naka sake a banza a wofi kina zaune. Da ba za ki faɗi abin da ike miki ba.
Duk ta bi ta makale masa kamar shi kaɗai ɗa namiji.
Kai, ba na son shashancin banza, don haka nace ma ba zan zo da kai ba.
Umma, ki ba Aminu 500 ya siyo min madara.
To, tashi ka je karɓo mata madara ka dawo. Kai mana!
Hadiza, ya magana tamu?
Magana me kuma? Ka dalla fita ka je karɓo madara ka zo.
Aba Umma.
Kai, Allah ya shirye ka. Hadiza, ki faɗa min gaskiya abin da yake faruwa ke da Abubakar, saboda ban yarda da wannan abubuwan da nake zuwa nake samu ba. Kullum ke kenan a doke kamar jaka.
Wallahi Umma, iya gaskiyar magana.
Ƙarya kike, wannan ba ulsa bace. Ulsa ce za ta tashi a fuska, har a goshi, a ido. Munafuka da ba za ki faɗi gaskiya ba, ya kashe ki.
Yawwa, daman na zo ne akan maganar yaya. Akan kowa da yaushe matsalolin da kuke samu a tattare kullum rigingimun da kuke, shi ne ce bari in zo in same ka akan haka mu tattauna a neman mafita.
Wannan maganar kai ya kamata a ce dama a duk cikin danginku sai kai za ka zo ka tare ni da wannan maganar? Ina ganin ai in har za a yi min wannan maganar, Hajiya ko kuma wani babba ya kamata ya min wannan maganar, ba kai ba.
Haka ne, amma Hajiya ce ita ta turo ni ta ce in zo in same ka in tuntuɓe ka akan maganar.
Hajiya ta ce maka zo ka same ni, ba zan taɓa yadda ba. Amma bari in fara ɗan maka wani bayani kaɗan kafin ta kai ni ga gurin Hajiya. Kana magana cewa wai ana samun matsala tsakanina da yayarka da waye da waye ko? To kafin a je ko ina, magana na farko da yake fara haɗa ni da ita, akwai zargi tsakanina da ita. Ƙwarai kuwa, tsakaninta da wani abokin aikinta ina zargin su. Shin a matsayina na mijinta sai in sa ido?
A'a.
Ta farko kenan maganar. Na biyu, kai shaida ne da wayanka. Ka san cewa da ba haka nake ba. Ina da rufin asiri. Amma sai Allah ya turo min ƙaddara na samu karayar arziki. Shin yau dan bani da shi ita tana da shi, shi kenan sai ta ringa min wulaƙanci kala kala?
A gaskiya tabbas bata kyauta ba, amma ni kaina na kai wajen watanni ina son wani taimako a wajen domin ta bani domin samun gina rayuwata akan wani abubuwa na makarantu. To.
Sai ta ce mun yau gobe yau gobe, tana ta mun hanya hanya ta hana ni kuɗaɗen.
Oh. Kuma shi da kake da bakin magana ka zo za ka tutse ni, ana samun matsala tsakanin ni da yayarka, tana matata, to kai ma ashe da taku. To kaga bari ma mu tsaya da bayani na kenan, tunda har ka fahimci cewa kai ma a tsakaninku akwai matsala, to balle ni da muke zaune ita yau da gobe, na kuma samu karayar arziki, ita kuma tana da shi, me kake tunanin mace za ta yi wa namiji? Mata? Mace da kuɗi a hannunta, mijinta ba shi da shi, ai akwai matsala. Kaga, tunda na fuskanci bakin zaren, kai ma kuma na fuskanci cewa akwai matsala tsakaninka da ita. To abin da za a yi shine da ni da kai din muna da bukatu a gurinta. Abun Allah muke nema amma ya kawo ita ce sila. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Mu zo mu haɗa kai ni da kai mu nemi abin da mu zo da ni da kai mu haɗa kai mu nemi abin da muke da shi, tunda muna da ita ba za mu je mu nema a wani guri ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Haka ne, haka ne yaya.
To, haka ka zo da wani guntun maganganun ka kai ga ka zo wai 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 kai? Ha, tab. Lalle ma.
Ɗazu Umma da Aminu suka zo. Shi ne take magana akan wannan shacin na fuskata, sai nake ce mata ulcer ce take damuna.
Wannan ke shafa, ba abin da ya shafe ni ba ne.
Wannan wani irin magana ne?
Ai da Hausa ne magana ko? Ki je ki nemi mai fassarawa ya fassara miki idan da wani yaren na faɗa.
Wannan maganganun da kake ba bai kamata ba fa. Haba dan Allah.
Ke. Bari in tashi in gaya miki. Me kike so na yi? Me kike so na faɗa? Wannan abin da ya shafe ki ne, ba abin da ya shafe ni ba ne. Idan har kullum za ki ringa ƙoƙarin tayar man da hankali, to ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ina fata kin fahimci ni.
Ni fa duk abubuwan da kake tunani fa ba haka ba ne ba. Ni tunani na in zauna da kowa lafiya, amma kai sai ka rinka tunanin wasu abubuwa daban.
Kin ga, idan kika ce za ki ci gaba da tayar min da hankali, in na ga kaina ba zai iya ɗauka ba, zan iya bar miki gidan ki duk abin da kike so. Za ki iya neman wani ki aura ku zauna.
Me zaman mu kuma? Wannan wace irin magana ce?
Tunda na ga cewa ba ki da wani abu a rayuwa illa ki tozarta ni, ki ci mutunci na, saboda yanzu rayuwa ta juya min baya, ba ni da aikin yi. Ke kin san cewa lokacin da nake da abin yi na yi, ina kuma yi. Yanzu ke kina da shi, ni ba ni da shi. A matsayinki na matata, na nemi ki taimaka ki agazan ki ba ni kuɗi in yi wani abu. Amma wulaƙanci da tozartawa shine yake biyo baya.
Nawa ne kuɗin?
Kin san na tambaye ki 200,000 na ce miki nake da buƙata. Kacal, ba wani abu ba.
Ni yanzu ban da 200,000.
To.
Amma ina da 100,000 zan baka in ya so next week sai in baka.
Bukata ta 200,000 ce.
To na ce zan baka ko?
In har na karɓi 100,000 yanzu, to sati mai zuwan sai dai ki bani 500,000 domin A lokacin nake da buƙatar 200,000 na miƙa ne buƙatar ta ba ta 100,000 ba ce. 100,000 in kin bani yanzu zan yi wani abun amma ba na buƙatar ba. In kin amince fine, in baki amince ba fine.
Na ji zan bayar. Shikenan. To ka tashi ka karɓa mana.
Yanzu amfani da shi? Na karɓa idan Allah ya kai mu da safe mana.
Ni wallahi ba na son irin wannan abubuwan da kake min wallahi.
To uwata, kin ga? Ki shiga cikin bargo ki kwanta tun muna mutunci da ke. Kar ki bacci ranki da nawa a ɓaci.
Shikenan. Allah ya tashe mu lafiya.
Allahumma amin.
Ranka ya daɗe. Barka da fitowa.
Yau sannu.
Ya fuskar?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi ya aiki.
Ranki ya daɗe, wannan gara ki koma gida, in kika samu sauƙi sai ki dawo.
Baba ba komai.
Komai ɗan lafiya ne.
Ba komai baba.
Lamarin duniya haƙuri ake, kawo kawo in shiga da fayil. Allah ya ba da lafiya.
Maganar kuɗi mana. Ko sai kullum kin fi son ta binki ina miki magana ina cewa kaza da kaza da kaza. Dan dai ki nuna duniya cewa ke kike bani.
A'a, ba na baka rabi ba, nan da kwana 2 ma wallahi zan baka.
Haka kika ce magana bata wuce ba, wucewar magana a bani.
To na ce zan baka.
Simple. Abin ma har ni kike wa kike kamar yi wa tsawa tsawa ko me?
Tsawa kuma ma wani irin tsawa na maka yanzu a nan?
Za ki ga fa ina cikin mota ki ne za ki min wannan abin. Bari in baki mota ta ki abin nan.
Don Allah mai kake mun haka?
A to ya kike neman ki min wulakanci? Dan na miki ma har kike neman ki min tsawa?
Yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Kuɗi ne zan baka nan da kwana 2 ma zan baka, ba 100,000 ba ne? Na baka 100,000 saura 100 zan baka. Shikenan.
Ke ma kin san ai ba wai haka nake ba. Rayuwa ce ta jawo ta yi haka. Ba san zuciyata ba ne ni ma kullu a ce ina tambaye ki kuɗi. Ke ma kin sani sanda ina da shi na yi. Kuma da yanzu kina da shi na tambaye ki shine sai ki ringa yi min wulakanci?
To yi haƙuri zan bayar shikenan.
Allah ya kai mu. Amma fa ki sani sai dai kuma yanzu ki cika min su kuɗin nan cif. Tunda abin da ya kamata ne amfani da shi a lokacin biki bani ba, kika ɗauki rabi kuɗin nan kika bani ne wani abin da su yanzu in kin tashi sai dai ki kuma bani full.
Zan bayar shikenan.
Kin amince?
Na amince.
Kin amince?
Yes.
Kin amince? Kar wata magana kuma ta biyo baya.
Zan baka mana. A'a.
To kan mutum ya ga yana da shi ne ce zai ringa yi mana wulakanci.
To ba shikenan ba. Ni baka sani ba, ni fa bana son ɓacin ranka. Ka ƙi ka fahimta.
Kin ga fa wannan abin ne ba na so.
To Allah ya baka haƙuri shikenan. Yi haƙuri. Kawu ina kwana?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Kwana biyu na ce bari na zo na gaishe da kai.
Eh. To. Kwana biyu ke ce zaki zo, amma dai daban dangan ki tun yaushe.
Wallahi
To ba komai. Alhamdulillah, lafiya kalau muke wallahi.
da mun kawo wasu matsaloli ne suka sa na ce bari na zo na same ka na sanar da kai.
To kamar da me kuma?
Game da mai gidana. Kullum kawu cikin karɓar kuɗi yake a gurina, ya ce in bashi 100,000, 200,000 har 300,000 har sama da haka. In kuma ban bashi ba sai ya zo ya rinƙa duka na. So nawa in na hana shi sai ya zo ya mun duka.
Duka a doke?
Wallahi kawu duka na yake.
Kawai zo ce ba ni kuɗi ke kuma ki ɗauko ki miƙa masa. Da ki a yau ba abin nan sai duka.
To kawu baya ɗaga mun ƙafa. Kullum a neman kuɗi yake a gurina, ko mota zai hau sai ya ce in bashi kuɗin mai. Da ya karɓi 20,000, 15,000, 30, 40, 50 kuɗin man mota ma.
To
In ban bashi ba ya rinƙa cika yana batsewa. Ƙarshe in ya tambaye ni mai yawa kuma na hana shi sai ya mun duka.
ita babar take tana ina ake wannan? Ba ki gaya mata?
To kawu ai ka san mace ce, in na faɗa mata ma ba ko ta mai magana ba ji zai yi ba. So
To amma tun farko da abin ya faru, me yasa baki sanar da ni ba? Kin kuma san yadda muke da ke. Don mahaifinki ya kwanta ya rasu, ai ya baya.
So da yawa ita ma baban za su zo duba ni a gida ban da lafiya. Sai su ɗauka ciwon olsa na ɗin da na saba yi shi ya tashi, sai na ce musu olsa ce.
Nan kuma shirga ne. To na ji. Allah kyauta. Yana gari ai.
Yana nan.
To shikenan. Da ni yake zancen. A ce ina neman sa. Zai zo ko? To shikenan. Wannan lalatacce ai na aiko shi wurin ki da ya zo karɓin kuɗi wuri na makaranta. Na ce to tun da ka ce an ba da hutu shikenan. Na ga yara ba su zo hutu ba, ya ce an ba da hutu, wai su nawa ne aka ba su hutu? Na ce to shikenan, tun da ya zama ban ji magana ki ba, na ce to alhamdulillah, da ka kuɗin na bashi.
Kawu, kai ma zuwa gunka yake ya karɓi kuɗi?
Wani magana ke to ruwa zai karɓa? Ni ba babansa ba ne?
Kawu, so da yawa fa zai zo guri na fa neman kuɗi fa.
Eh.
Na bashi, yaron nan in ya karɓa ba abin da yake yi sai shaye-shaye. Yan iskan abokai yake bi, gaba ɗaya sun ɓata shi da shaye-shaye.
Shi ma haka za mu yi da shi, amma ke ba ni labarin karatu. Hai, mutumin duniya ba kyau. To za mu haɗu da shi.
Ko tambaya ta ne na hana shi kuɗin, sai ka ji yana cin magani yana zazzagi.
Yana zagin ki?
Ya rena ni.
A to bari. To jikin shi ya ga masa, kunne masa ba zai ji ba ko? To jikin sa zai ga masa, zan haɗu da shi. Ita kuma babar taki ni zan je in same ta mai magana mai tuwa tukka hanci. Duk a gama magana ta yanzu. Kin ji ko? Shi ko kake ƙara bashi ko kwabo? Ai aure ki yake yi. Ba kuɗin ki ya zo ɗiba ba.
Kawu, in ban bashi ba duka na yake ba.
Ba ruwanki daga yanzu. Ba ki gama ba. Tashi ki gida abinki. Je ki shiru. Tashi ba zai tafi gida.
Shikenan kawu.
Duka.
Sai an jima.
Sai an jima. Duka a doke.
Ƙawata kenan, ya gari?
Lafiya lau, kwana biyu kin yau yan gari.
Wallahi.
Ni ko nace tunda ba aure ba ne da ni in yi ta biye biyen zuwa gidanki. Wannan mijin naki mai ɗan karar ra'ayi nace ka je ya ma wulaƙanci, shi yasa.
Ke dai bari ƙawata. Wallahi wasu abubuwan da yake mun suna masifar damu. Ba yadda zan yi ne kawai. Kullum ina cikin tashin hankali. Kullum daga wancan sai wancan sai wancan, duka ko ba a magana.
Ke kika so wallahi. Ni ba zan zauna miji ya ta jigata kamar ya samu jaka ba. Wallahi ke kika so.
To ya kike so na yi, me zan yi kuma? Ni na so kamar yaya?
Kina mace har kike cewa wai ya zaki. Yanzu nan so kike a haka zaki kare rayuwarki, kina zaune kullum dukan safe daban, na rana daban, na dare daban.
Ke ba ma ki san akan me yake duka na ba, akan kuɗi fa. Yau in ya tambaye ni in ban bashi ba ya rinka cika yana batsaya, in ko ya jera kwana 2 ko 3 yana tambaya ta na hana, sai dai in ci duka kamar jaka.
Iya?
Wallahi.
Gaskiya kina da ƙoƙari. Kuma ba za ki ɗau mataki ba, kuma har yanzu baki shirin ɗaukan mataki ba?
Ƙawata kenan, me kike so na ɗauka? Wanne irin mataki zan ɗauka?
Kina nufin ki ce kenan baki san hanyar da zaki bi ki ɗau mataki ba?
Wallahi ban sani ba.
To ni shawara zan baki in kin yarda.
To ina jin ki.
Ba ina jin ki ba, shawara zan baki kuma ya zama dole ki ɗauka idan kina neman mafita.
Ehe, ni ko nake neman mafita.
Ina da wani boka na. Naga kin yi shiru.
Ai maganar taki ce na cikin ce boka.
To, ina da wani boka na.
Ina jin ki.
Gama aiki sunansa. Kina kaiwa ƙorafinki. Ke muna zuwa ma kafin ki sanar da shi abin da ke tafe da ke, ya lissafe miki cas gama aiki sunansa.
Ina zuwa kafin ya faɗa.
Kafin ki zana masa bayanin abin da ke tafe da ke, ya riga ya sanar da ke ga abin da yake tafe da ke. Saboda haka in za ki zage dantse, ki zage dantse. Mu je ga ni ga ke, mu je gidan boka.
Wallahi ƙawata ni tsoro nake.
Ke da Allah gafara. Wannan lokacin hawa ni tsoro ake ji? Miji ya mai da ke jaka ya dinga dukan ki yana tozarta ki yana ci miki mutunci, sannan ki ce wai ke wani tsoro kike ji? To ki tsaya nan wajen tsoro ya cutar da ke.
Mata yanzu abin da ake yayi, yayin mallake miji ake yi. Wanki, wanke wanke, shara sai ya yi miki.
Shikenan.
Bara ki ji in gaya miki. Ni lokacin da nake gidan mijina har fan ɗina yake wanke mun, in baki sani ba.
Zan gwada.
Ke ki tsaya nan wani tsoro.
Ha. Allah mun gode.
Ki je mu je gidan boka ki kai mishi kukanki ya yi miki magani. Ehen, ki mallake shi da wannan ɗan iskan ƙanin nashi, wannan mashayin shashasha. Ki je ya mallake miki su sai yadda kika yi da su, sai yadda kika juya da su.
Ba komai ƙawata.
Amma ke ki tsaya miji bai tsinana miki komai ba, sai ya rinka karɓan kuɗinki, sai ɗan karen duka ya dinga wulaƙanta ki, ke gidanku ba kwato miki ƴanci ba. So kike hawan jini ya kama ki ki mutu?
Ba komai, kar ki damu, zan gwada. Ina jin tsoro amma zan daure, zan yi ƙoƙari za mu.
Au, har yanzu baki karaya ba kenan. Har yanzu cewa kike tsoro kike ji.
Kin san abin ne sai a hankali.
To yanzu dai yaushe za mu je?
Yanzu bari na gani, zan haɗa masa ƙarya. Sai in yi kamar zan je gidan biki ko suna. A na tuna in na ce mai gidan biki ko suna cewa zai kai ni da kansa, zan ce mutuwa aka yi zan je gaisuwa. Sai in miki waya ranar da na gaya masa sai mu tafi.
Kin yi haka kin taimaka wa kanki. Amma in kika ce wai ke wani tsoro kike ji, namiji ba a tausaya masa. Wallahi kika tausaya masa sai ya mai da ke yar iska. Gashi nan yanzu wulakancin da yake miki.
Haka ne wani lokaci.
Kawai malama ki shirya ki zo mu tafi gidan boka. Mu je ki juya shi, ki juya shi yadda kika ga dama, wannan wulakancin da ya ta miki gaba ɗaya ke ma ki masa ganin daman ki.
An gama an wuce gurin.
Ke in kin ci har da mahaifiyarsa zaki mallake ma, duk mallake su zaki sai abin da suka ce.
Ni shi kaɗai ne matsala ta.
To kina
Shi kaɗai ne matsala.
to shikenan.
An gama. Na gode sosai.
Ki shirya kawai ke kan ki zo mu je.
Shi yasa nake son ki kawai da mu kwana biyu don ba mu haɗu ba.
Ai ni gama aiki na yarda da aikinsa. In gaya miki na yarda da aikin gama aiki 100%.
An gama. Ke ba komai.
A
Allah ya kai mu ranar.
amin.
Zan miki waya duk yadda muke zan ce miki ga ranar da na faɗa masa.
Me a daidaita kafa ka wuce, gashi nan zaka shiga. Kar ka wuce don na ga kaman kawai ki shiryo ki zo.
Hadiza! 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 Wulaƙanci ne ana kiran ki kina jin mutane ko mene? Hadiza wani sabon wul... Hadiza! Me haka kuma? Hadiza! Hadiza!
Hajiya, ku yi haƙuri. Allah ya gafarta mata. A suwaye a gidan nan?
Ni ne.
Kai ne mai gidan?
Eh, ƙanwata ce.
Sai wa kuma? To ita ma wannan a gidan take?
A'a, mahaifiyarta ce. Wannan shi ne iyakacin abin da na sani.
Shikenan iya abin da ka sani?
Wannan shi ne gaskiya. Babu wani abu bayan wannan abin da na faɗa.
Wallahi yallaɓai, abin da na sani kenan, da daddare na yi abinci.
Duduwa, har kin gama abincin?
Eh, na gama, ga yana kawo ma.
To shikenan, in ya dawo sai ki ce ya ci, ni zan shiga na kwanta, Allah bacci nake ji.
To shikenan.
Ok, sai da safe.
Sai da safe.
To ita ba ta da wani abokin rigima a cikin gidan ko a nan unguwar taku?
Ba ta da abokin rigima. Illa iyakaci da mijinta da suke yawan samun saɓani da shi.
Ke! Idan kika je? Na yi waya tuntuni ofis ɗinku, an ce kin bar ofis tuntuni. Ƙarfe nawa yanzu?
A'a. Ƙarfe 5 mana.
Oh, ƙarfe 5. Daga barinki ofis zuwa yanzu ina kika je? Kin tafi gurin Iliya ko? Kin ja gurin Iliya ko?
Gurin Iliya kuma, ni fa na gaji da irin waɗannan abubuwan da kake mun fa. Kullun cikin zargi, kullun cikin zargi, wannan wace irin rayuwa ce? Ni ba na son irin wannan wallahi, na fara gajiya.
Dan Allah ya yi ka yi haƙuri a bar wannan magana, abin da ake yi wallahi kwata-kwata bai.
Ke! Rufe min baki. Ki rufe min baki. Nan ba hurumin ki ba ne. Idan ina magana da matata ki daina saka baki. Bari in gaya miki. Idan za ki ringa shiga hurumin da ba naki ba, dama na gaji, na fara gajiya. Za ki tattare naki naki za ki koma inda kika fito. Ki shiga hankalinki. Na dawo gare ki. Ne kike gaya wa cewa kin gaji ko?
Ni na gaji da irin wannan abun. Kullun cikin zargi, kullun baka da aiki sai zargin mutum.
Dan Allah ya yi, dan Allah ka yi haƙuri ya yi fa makota fa ana jin fa irin wannan abin bar
Su ji mana. Na ce su ji mana. Ta san da makwatan take wannan rashin mutuncin?
Malam Abubakar, an ce kuna yawan samun saɓani da matarka, wani lokacin ma har dukanta kana yi. Shin haka ne?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne. Muna yawan samun saɓani. Kuma gaskiya aka faɗa muku. Ina dukanta wani lokacin. Amma abin da ya jawo haka saboda ina zarginta ne da wani abokin aikinta.
Iliyasu?
Eh.
Ok.
Face mun zo ne don maka wasu 'yan tambayoyi akan abokiyar aikin Hadiza.
Allah sarki Hadiza. Hadiza mutuniyar kirki ce. Bismillah.
A bisa bincike da muka yi, mun gane cewa kai ne mutum na ƙarshe da kuka yi waya da ita. Sannan kuma bayan nan, akwai wasu texts ɗin da muka samu a wayanta. Yawancin text ɗin duka naka ne.
Ku yi haƙuri. Shi banda ma shi motarsa mai farin jini.
Kamar ya
Mutum biyu ne suka zo suna son motar, na ce ba ta sayarwa ba ce.
To kawo ta muka yi mu siyar?
Allah ya baku haƙuri.
Ai ba ka ta aka yi a siyar ba.
Ku yi haƙuri, na san ai saboda ba
Za ka ce wani ta yi farin jini?
Minti nawa ka bayar zaka gyara ta gaba ɗaya?
30 ko awa 1, idan kuka zo za ku samu motar ku in Allah ya ba.
Za mu ci gaba da binciken mu har iya inda ya ƙare. Ka gane ai?
Na gode.
Yawwa, kar ka damu. Ka ji ko? Yawwa.
Ilyasu.
Aminu.
Hajiya.
Na'am.
Ba wai mun zo ne domin mu so sa miki raɗaɗin rashin yarki ba ne ba.
Haka ne.
A'a, mun zo ne domin mu san wani abu dangane da mutuwar Khadija. Ya aka kika sani?
Aminu ne ya zo ya gaya min cewa ta rasu.
A lokacin da ya zo ya gaya miki, zuwa ya da kansa ya gaya miki ko kuma dai waya ya miki?
Da kansa ya zo ya gaya min, kuma muka fita tare da shi.
To amma a lokacin da muka je gidan, ba mu tada Aminu a gidan ba. Ina ya je a lokacin?
To ni ina zan sani, 'ya'yan nan na riga na ɗimance. Ban sani inda ya yi ba.
Shikenan Hajiya, mun gode.
Ya aka yi kashe 'yar uwarka?
Baby, wani kan maganar kuɗin nan da muka yi da kai. Shiru nake ji har yanzu baka ba wani kuɗi.
Aba baby, ki haƙuri, har yanzu yaya ta ce ba ta ban kuɗin nan wanda ta mun alƙawari ba. Sai hanyar da take ma, amma insha Allah kwanan nan za ta ban kuɗin. Kin ji, ki kwantar da hankalinki.
Haba, kullum haka fa muke yi da kai. Kuma ma ni yanzu ma ina tunanin kamar ina da juna biyu. Don kwana biyu shiru nake ji, kuma kuɗin nan ka san na faɗa maka uzurina da su ko?
Eh?
Na ce juna biyu gare ni.
To, kin san ya za a yi? Yanzu dai ki bari, duk yanda zan yi zan san yanda zan yi in samu wayannan kuɗin ka miki su.
Sai ka faɗa. Ka yi alƙawari?
Insha Allah. Amma ki ma ki ƙoƙari ki san yanda zaki dan ya Rasulullahi ki rufa mana asiri.
To shikenan, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na don na ga na wannan. Mu je kan mama ta fara neman lokaci ya yi. Ina jin.
Wallahi na zo ne na ji gidan shiru ba daɗi, shine ce bari in zo in same ki in ganki, na ɗaya missing ɗinki ne. Wallahi gidan ba daɗi wallahi.
A'a lallai.
Shine ce bari in zo yanzu in ɗan ka gaisuwa.
Ya yi kyau, ka ce an fara nutsuwa ke.
Wallahi tallahi kin san ai
Ba laifi. Ya su mama?
wallahi suna da lafiya lau wallahi tallahi. Ce kwana biyu baki ɗan shigo ba, ce bari in zo in ɗan ga yayata.
Wallahi ni ma ina ta tunanin in shigo dai in gaida su maman, wallahi na ɗan gansu. Kwana biyu ban shiga ba, su ma ba su leƙo ba.
Suna da kyau.
Wallahi ya garin?
Ba ki ji ba?
Mm.
Na ji na samu mutumin mun tattauna da shi.
Mm.
Na mai magana akan wannan problem ɗin naku, wannan rigingimin naku nan na yau da gobe.
Eh.
To amma insha Allah komai ya zo ƙarshe. Ya ce insha Allah hakan ba ta ƙara faruwa ba.
To Allah ya sa.
Sannan kuma abu na biyu, ya kamata ce kin samu wani san kuɗaɗe kin bashi domin ya samu shi ma ya ɗan jujjuya, ko ba haka ba?
Zan bashi.
To
Ai akwai lokacin da muka taɓa maganan ma da shi, zan bashi. Kar ka damu.
yawwa, sannan kuma yaya kin sani wallahi ɗan kuɗaɗen nan da ɗan tambaya shine nake so ki bani saboda abokaina sun ɗan samu ci gaba. Amma ni har yanzu wallahi shiru. Kin ga yau ina zama kamar ni namiji a gida ce ina zaune a gida ba labari, ai har yanzu da matsala.
Mhm. Shi ya sa ka zo min lub-lub ko?
A'a wallahi ba zan ci haka ba ne. Ba zan ci haka ba ne ba.
To zan bayar, amma in tukunna kafin na baka zan so in ga ina hankalinka ya nufa. Ka ɗan ƙara saituwa kaɗan.
Kina nufin bani da hankali kenan?
Ah,
Da hankalin da nake da shi yanzu, wani kuma hankali nake son yi bayan wanda nake da shi yanzu?
ni ban ce baka da hankali ba, amma dai ka bari a ɗan kwan biyu kaɗan sai na baka.
Ba matsala. Allah ya kai mu lokacin.
Amin ya rabbi.
A tashi lafiya.
To, ka gaida su mama. To bari na baka. Kai dai wallahi.
Ai ma baya. Assalamu alaikum. A garin?
Ya lau.
Ana biyu. Ya ake ciki?
Sai bari kai, ina cikin damuwa fa.
Damuwa?
Wallahi tallahi.
Me ya faru?
Wannan yarinya ce debin nan ta wai ta zo min da wani issue din, wai tana da ciki.
Ciki.
Wallahi.
To kai kuma wani mataki ka ɗauka?
Na rasa yadda zan yi, ni ko kuɗin abortion ɗin nan ba ni da shi.
Ban san yadda zan yi ba.
Ha! Haba. Ina wannan yayi taka take?
Kai, ai wannan da nake ga mata ba za ta bani kuɗi haka kawai ba, sai dai idan na haɗa mata wata ƙarya. Amma ka da ma ɗauki kuɗi ta bani ba, ni ka ga ko bacci ba na iya wallahi, na shiga damuwa. Abinci ma ba na samu ina ci, kullum a cikin tunani.
Kai buɗe fa kawai, ni iya solution inda zan baka shawara shine kawai ka je wajen ta ka karɓi kuɗi. In ma ba za ta baka ba, in dare yayi ka haura gidanta ka ɗibo kuɗi ka zo, asirinka a rufe ka je a mata abortion. In ba haka ba asirinka ne zai tonu fa a banza fa. Kai shi kaɗai ne solution.
Ai wannan ba za ta bani kuɗi ba muddin, a'a, muddin idan ba na je na mata ƙarya cewa ba ina so zan yi wani sabo, amma fa sai da dabara zan fa karɓi kuɗi a wajenta, amma haka kawai in ce ta ban kuɗi, kai ka sani yana ta.
Ya ba za ta baka ba?
Idan kuma ka gane ba ta ban kuɗin ba, na san da zan mata.
A? Kawai. A?
Ai na ji zara zan fara mata kawai, buɗe mata ido.
A? To, kai ma ka sani ba.
Abin da ya kamata ne kenan.
Kai a waye? Shi kaɗai ne solution.
Haka ne. Abin da ya kamata ne kenan.
A, ai ba wani waye waye. Kawai kai a waye.
Haka ne.
Aha.
To, ni bari mu wuce.
Ya daidai.
A to.
Sai mun haɗu. Aha.
Ka tashi, na faɗa maka tun muna ta daɗi da kai, ka fitan min daga ofis.
To kuɗi na zo ki bani.
Ka tashi ka fitan min daga ofis na ce. Tashi ka fita. Maza, maza tashi ka fita. Ka tashi ka fita nace maka. So nawa ina baka jari kana cinyewa, me kamar da ni?
In ban da ke wawuya ce, wancan banza Abubakar ɗin mijin naki ke ɗauki kuɗi ke bashi daga rawar jiki.
Ni ce wuya?
An faɗa miki ɗin.
To fitan min daga ofis.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Fita!
Ka gani?
Ɗan iska mara mutunci.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To cika ni malam.
Na cika ka, amma ya haƙuri. Da ba ga haƙuri.
Wannan da kake ganin shi ba shi da mutunci.
Ai sai haƙuri.
Baba, ni wannan fayil ɗin.
A yi haƙuri ranki ya daɗe.
Baba, kamar wannan yaron zan siya mota? Kamar wannan yaron ne zan siya mai mota in ɗaure mai gindi kenan?
To kin san lamarin ƙuruciya sai haƙuri. A yi haƙuri dai ɗan uwa, ai sai a hankali.
Zan yi maganinsa, wallahi. Zan yi maganinsa, daidai nake da shi, ɗan iska mutumin banza.
Ya kamata ki rinƙa yin haƙuri a al'amuran ki.
Haƙuri, ka san so nawa ina bashi jari? So biyar, ɗaya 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 ɗaya, so biyar ina bashi jari yana cinyewa. Kamar wannan yaron zan siya wa mota in ɗaure mai gindin iskanci kenan.
And so what? Cool down.
In siya masa mota in ɗaure mai gindin iskanci kenan.
Cool down.
Zan yi maganinsa. Me kake ma a ɗaki? Okay. Iskancin naka ya bar bina da kake ofis, yanzu har cikin ɗakina za ka zo ka sata min kuɗi. Ɗan iska, laifina ne da na baka ka san gurin ajiyata.
Ke ce babbar iska?
Ni ce 'yar iska?
An faɗa miki ɗin. Ki abin da zaki.
Aje min kuɗina.
Dan Allah bani hanya wuce.
Na ƙi na baka hanya, ka aje min kuɗina na ce maka.
Ba zan ajiye ba.
Ka aje min kuɗi na ce maka.
Na ce ba zan ajiye ba. Bani hanya wuce.
Na ƙi na baka hanya ba, aje min kuɗina.
Idan na ƙi ba.
Aje min kuɗina na faɗa ma, aje min kuɗina. Aje min kuɗina. Ba za ka aje min kuɗina ba ina ma magana?
Amma ina da gadon ki, balle wanda ƙazamin ma shi ma yake da gadon ki ba na tunani.
Ok, to da kake da gado na na mutu ne, sai ka bari sai na mutu sannan kake da gado na. Ko na mutu ne yanzu? Dan iska.
Ke kika sani.
Ka aje min kuɗi na nace maka. Ba za ka aje min kuɗi na ba? Ina